Da muka yi muku alkawari a cikin wannan bidiyo za mu tattauna shin zai yiwu mutum ya ce ya san Allah ko ya sami Allah ko ya yi tarbiyya kuma ya zama yana ke da shari'ar manzala yana abin da ya ga dama. Sharif, nan muka kwana.
Nan muka kwana.
To me zaka ce?
To abin da zan ce, ba zai yiwu ba wanda ya san Allah ya yi tarbiyya kuma a ga yana saba ma Allah da manzan Allah.
To an ga wasu mutane sun fito suna ta cewa su sun yi tarbiyya kuma a gansu kaman da wasu ɗabi'u. Shin wa'annan a hanyar ko suke ko suna wakiltar hanyar?
To shi wannan magana ahlan wa sahlan. In muka duba za mu ga dama abin da ya kamata su waliyai da suka sa ake sanin Allah, ai dan a wanke ka daga daudar zunubi, a wanke ka, a jawo ka, a haɗa ka da Allah. To shine fa'idar tarbiyyar
Wato in mutum ya bar zunubi da sauran afatu na zuciya sai ya haɗu da Allah.
Sai ya haɗu da Shine.
Shi ne aikin sufaye. To yanzu kuma sai wani ya tarbiya sai kuma aka gan shi da wannan kaca.
To shi ya nuna da shi da wanda ya koyar da shi, ya nuna duk suna buƙatar su koma gurin shehanai a gyara su. Mun ji shehu a cikin Risalatul Muntaqimi ai yayi wani magana a ciki yaka cewa wanda yake keta shari'a Allah yayyayi ya bari ya kasa, ya zo guri na, in ji Shehu Ibrahim. To ashe kenan shehu na nufin in ka zo a nan wurin da ka ga shehu dole ka babbanna, dole ka dawo ka bi shari'a. Yace idan ya zo wurina kuma ya ga ya kasa barin ɓannar da yake, to ya tafi wurin shehin da yake ni matsayi a halar Allah sai gyara shi. To har anan shehu ke cewa a nan wurin inda shehu yake akwai matasa masu himma waɗanda hatta sun mance komi na daɗi wanda za su iya zuwa su je su yi ɓanna. Har cikinsu ma akwai waɗanda iyalansu ma saboda sun aje sha'awa sun bata baya, ba sa zuwa musu, sai an zo an ce kai yau ka kwananka nawa rabonka da iyalinka, ka tabbatar yau ka je wurin iyalinka ka kwana. To waɗannan shehu ya ce su ne almajiransa, waɗanda ba haka ba ba almajiransa ba. To ashe kenan sai mu ce duk wanda ya san Allah to dole zai bar saɓon Allah. Idan ka taso da wasu ɗabi'u kafin ka san Allah, ɗabi'un sun zama jikinka har ba ka iya zama sai ka irin ire-iren su na kaba'ira ko abin da ya kama da su daga ƙananan zunubai. To amfanin karɓan ɗariƙa shine zikirin nan har ka zo zikirin ya ratsa ka ya wanke maka zuciya. Tunda Allah ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. To tunda idan ka samu wuridin Shehu Tijjani kullum yana wanke ka yana gyara ma zuciya har sai ka ji wannan ɓanna ka batta baka son ta. To sai kuma ga tarbiyya ta zo da ka gama sanin Allah, to sai ka kwashe duk gairun lahi. Ita ko ɓanna tana cikin gairun lahi. Sai ka gane duk gairun lahi sai ka haɗa su ka ba su baya. In ka ba su baya kenan sai ka samu ainun lahi, kamar yadda shehu ya faɗa mana a cikin diwani. To wanda ya san Allah ba za a gan shi yana saba ma Allah ba. In ka ga mutum mai saɓon Allah to har yanzu bai gama sanin Allah ba.
Na'am, a hanya yake.
A hanya yake.
Na'am. To zai yi a ce samun Allah ne ya bayu zuwa ga aikata wannan?
Su sufaye dama idan suka zo suka samu shehi, duk shehin da za ka riƙa ana son har zuciyarka har rayuwarka ka bashi, ma'ana ka mutu. Shine shehu ke cewa kun kama yitin dawaman tukuni, har ka mutu sai yanda ya da kai. To tunda har ka bashi kulliyarka sai yanda ya da kai, ashe ba magana sabo. Abunda duk ka ga yayi kai lokacin ka aje naka, abunda duk ka ga yayi shi za ka yi. To daga lokacin kai ba ka ba sabo, saboda ka mance sabo ma.
Haka.
Ka zo ka kama shehinka.
Haka.
Shi kuma dama yana koyi da nashi shehi.
Haka.
Shi ma yayi koyi da nashi shehi har zuwa ga Maulanmu Shehu Tijjani, har zuwa ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To kenan in ana neman muridu sadiq ba zai yi a ganshi da ɓanna ba. Duk muridu sadiq saboda zuciyar shi ya ɗauke ta ya miƙa ma shehin shi sai yanda an kai da shi. Ba zai yi wani abun da shi ya sama. Mun ji wani shehi da yana da muridi, muridin asalin shi kamar irin wanda An kawo shi ne makaranta saboda bai da uwaye, ma'ana shege ne. Amma saboda tarbiyyantar da shi da shehin yayi, har ya koma irin kamannin shehin, ma'ana bai aiki bai komi sai abin da shehin yayi. To sai Allah ya canza masa kamannu, ya koma kamannin shehin gabaki ɗaya, saboda shehin ya zamo shine ainu abihi, ya zamo shine ainin babansa. To in muka duba za mu ga duk shehanan nan namu, in dai na ƙwaran ne waɗanda mun ka sani ga zuciyarmu, to ba mu taɓa ganin sun saba ma Allah ba.
La ilaha
Ba mu taɓa gani ba. Shi yasa in muka zauna sai mu ga lallai tunda ba mu taɓa gani ba, to shi zai nuna mana girman Shehu Ibrahim, girman abun da sun ka koyo a wurin Shehu Ibrahim ya sa ba su taɓa saba ma Allah.
To wasu sukan ce ana ɓoye wani abu kuma a bayyana wani abu. A ce dukkan sadatun nan namu ba a ga wanda ya bayyana a cikin su ba.
To ala wa salam, menene za su ɓoye wanda zai maka hidima ƙuryar ɗaki? Menene ba zai gani gare ka ba?
Wallahi ba.
Inda akwai abun da za a ɓoye, to dole ne muridai za a gansu da wannan abun. Saboda idan iyaka ɓoyon abu ka kai shi ƙuryar ɗaki ka ɓoye, to ko kuma ka kai shi can baɗinin zuciyarka, to in ko muridin da ya zo ya mutu cikinka, ba za ka iya haƙuri ba sai ka faɗa masa sirrinka, duk abin da kake aikata. To idan ko muka ga shehanan nan da suka samu shehu har gida ya tarbiyyantar da suka dawo, ba mu gansu da ɓannar shari'a ba, to shi nuna shehu zahirin shi da baɗini babu ɓanna ciki.
La ilaha illallah.
Kuma shehu ya faɗa mana wasana ilahi nafsi dara la'ura amidu ila ma laysa fi shar'i. To ai magana ta ƙare, mun ji daga bakin shehu, mun ji daga bakin shehu.
Kuma da akwai ƙalubale a wannan lokacin da yake tsakanin ƙalubale, da wani ya faɗa.
Da wani ya faɗa. Kuma in muka duba su wa an haji khairal khalqi lastu ahidu idza sara khairun nas, kamar da na faɗa ɗazu, har ma shehu ya gama fana'in shi gaba ɗaya a cikin annabi, bai ganin kanshi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin koyi da wurin soyayya da wurin fana'i, babu ta inda shehu ya rage. To haka ya kamata mu ma muridai mu zamo a wurin koyi da namu shehannai.
To Sharif, da aka zo wannan gaba sai wani abu ya faɗo.
Na'am.
Alhaji Dahiru Maigari ya yi littafi. Wala Allah da akwai wani abu da za a faɗa a ciki.
Gaskiya.
Bidiyon mu na gaba za mu yi ɗan talhisi ko na minti 3 akan wannan matsalar.
Gaskiya. Alhamdulillah.
A yi sallama da masu.
Wa alaikum assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.